Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ana idar da sallar magariba Faruk ya tafi kai Kamila asibiti. Umma dama tun ɗazu take jiran su tafi asibitin. Suna tafiya kuwa ta miƙe da sauri ta shige banɗakinta ta turo ƙofar. Hajiya Turai ta shiga ta kira a wayarta. Turai na ɗaga cikin kuka Umma ta ce, "Ɗazu muna magana Maryam ta shigo, shi yasa na katse Turai." Tsabar tashin hankali zaman dirshan ta yi a banɗakin. Ta sa wayar a handsfree ta ajiye a ƙasa tana kwikwa wiwi. Ta riƙe kanta tana cewa, "Turai na shiga uku, Turai na shiga uku, na lalace. Wallahi tun da nake ban taɓa girgiza irin ta yau ba Turai. Ban taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Shi fa Janar Jikamshin da kansa ya shigo har gidan nan yau da matansa. Kwambai kuwa tun daga farkon layin nan har ƙarshensa. Ga sojoji yanda kika san za a yi yaƙi. Turai dama kin taɓa ce min anya ba Basaja Khalil ɗin ne yake ba, saboda jikinsa bai yi kama da wanda ya san wani abu wai shi wahala ba. Ni kuwa na dage miki da cewa har ƙauyensu yallaɓai ya je, kawai farin fatar tasa ce ya sa kike ganin haka. Turai ashe duk ƙarya mutumin nan yake? Turai ɗan babban mutum ne, Turai ɗan Jikamshi ne fa guda." Sai ta ƙara fashewa da kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Turai da ita kanta ta yi mugun girgiza da wannan labarin aminiyar tata ta ce, "Jikamshi, Janar Jikamshi fa kika ce, ni wallahi duk kin rikita ni. Wannan saurayin nata Aliyu ba shi ne ɗan gidan Jikamshin ba, ko ya abin yake ne?" Cikin kuka Umma ta ce, "Ina ce miki yau ga mu ga Janar da bakinsa kuma ya ce Khalil ɗin ɗansa ne. Ke wani ki wani kawo zancen Aliyu? Ai tun da kika ga haka ƙarya Aliyun ya sharara mutanen kenan. Irin 'yan iskan maƙaryatan yaran nan ne masu amfani da sunan manya su yaudari 'yan mata, kuma Allah ya isa tsakanina da shi. Dan da ba don wannan ƙaryar da ya mata ba, ina har za a ga wani bidiyo ɗinta yana yawo, balantana har uban ya mata aure. Wallahi duk Aliyun nan ne ya ja min wannan bala'in, ya cuce ni, ya cuce ni. Da ba don shi ba ai kawai gantalinta za ta ci gaba da yi da bin hotels babu wanda ya sani. Ni dai mafita za ki nemar min ƙawata. Wallahi zuciyata zai iya fashewa in har Nihat ta ci gaba da auren Khalil. Shi ne fa ainihin ɗan Janar ɗin da nake gaya miki. Uwarsa kuwa da ƙyar idan ba Balarabiya ba ce. Jikinsu duk gwalagwalai Turai. Ta fashe da wani matsanancin kuka tana girgiza kai ta ce, "Kuma fa wallahi ni da Nihal yaran suke shiri a gidan nan. Har zama suke yi gu ɗaya su yi hira. Amma na san yadda na yi na fita harkar na sa ta fita harkar shi. Har waya fa suke yi na hana ta da ƙarfi da yaji. Da na sani me zai sa in shiga tsakanin su Turai, me zai kai ni? Ai wallahi da sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen tabbatar da cewa ya aure ta. Amma duk tunanina mara galihu ne shi ɗin." Turai ta ce, "Tashin hankali. Yanzu sun koma Abuja da Nihat ɗin kenan?" Umma na shashsheka ta ce, "Ina na sani, tun ɗazu ni dai ban ji ɗuriyarsu ba, kin ga ai sun koma kenan. Ita kanta Nihat ɗin har yanzu zancen da nake miki ba ta shigo ta duba ni ba. Yallaɓai da ya shigo ɗazu kafin magariba yake gaya min miliyan 1 Jikamshi ya ba da a raba ma 'yan gidan." Turai ta zaro ido ta ce, "To ba ki ga ta kuka ba gaskiya Sumayya, kuka ba naki ba ne. Yanzu amma dai kawai su ba su da labarin bidiyon ne da za su bari ɗansu ya auri wannan yarinyar?" Umma ta yi shiru sai kuma ta ce, "Kai ba na jin sun sani gaskiya. Wa zai so ɗansa ya auri wannan yarinyar? Ai da sun gani da tun a Abujan za su sa ya sake ta." Turai ta ce, "To kawai kuɗi za ki ba da a bawa popular bloggers kamar guda biyar su sake dawo da labarin da zafi-zafinsa ya dawo ɗanye. Nan da nan za ki ga ya daɗa karaɗe duniya." A hankali Umma ta ce, "Ko?" Turai ta ce, "Ƙwarai kuwa." Umma na share hawayenta ta ce, "Kamar nawa zan turo yanzu?" Turai ta ce, "Ko 300,000 ne a kacaccala musu, sai ki ga sun sake haɗa bidiyon. Kyau a samu bloggers kamar guda shida lafiyayyu." A hankali Umma ta ce, "Turai, zoben fa saura guda ɗaya. Duk mun sayar an kai ma malamai." Turai ta ce, Amma ai kuma buƙata na biyuwa idan ba yanzu da aka samu cikas ba. Yanzu ma rufe ido za ki yi ki sayar kawai a biya buƙata da shi. Allahn da ya baki shi, shi zai sake baki. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to shi kenan Turai, na gode. Allah ya bar zumuncinmu. Insha Allah gobe zan aiko Amina da shi. Ni kin ga ba zan iya fitowa ba, goshi a fashe, ga hannu na yi targaɗe. Turai ta ce ba damuwa, goben ma zan shigo, ba sai kin aiko Amina ba. Umma ta ce to na gode, sai kin zo. Daga haka Umma ta katse wayar nan ta ji hankalinta ya yi mugun kwanciya. Ai da Nihat ta zama surukar Jikamshi gwara ko tsirara ta yi yawo a duniya. Sai ta san yadda ta yi ta raba ta da Khalil. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta jawo za ta fita, ta ga Abba tsaye a bakin ƙofar banɗakin. Sakin wayar hannunta ta yi cikin gigicewa ta ce, "Yallaɓai, yaushe ka shigo?" Bayan gida na shiga in yi. Abba dai kallonta kawai yake, can ya juya ya bar bakin ƙofar banɗakin. Yana tafiya a hankali ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Jikin Umma ya ɗau rawa ta dinga nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Da ƙyar ta yadda ta ƙarasa fitowa daga banɗakin ta ga ledar firij ɗin da ya kawo mata ya ajiye mata a wajen. Nihat ta gama shirin kwanciya a bedroom ɗin Momi wajen ƙarfe 9:30. Anti Jamila da bata yi tafiyar tata ranar ba. Sai binta take da kallo tana ganin ikon Allah. Sai da ta bari ta kwanta sannan ta ce, "Ke kam ashe har yanzu ba ki da saiti, ban sani ba Nihat." Nihat ta juya ta kalle ta, Anti Jamila ta ce, "Mijinki na gidan nan tun ɗazu, amma kawai ki je ki ga ko ya ci abinci ma ba ki je ba. Ko yana da buƙatar wani abu, ke duk ba damuwarki ba ne. Babu ruwanki, sai harkar gabanki kike. To kuwa idan kina nuna baki damu da ɗabi'ar baki damu da mijin nan naki ba, kina ji kina gani za a samu wacce kina gani za ta ƙwace miki miji. Nihat ta miƙe zaune tana kallon Anti Jamila, a duk maganar da ta mata na ƙarshen ne ya tsaya mata a rai. Anti Jamila ta ce, shi namiji in gaya miki ririta shi ake, wasu na can a waje suna harin sa, ke kuma kina nan kina shashanci. Tun ɗazu da ya shigo gidan nan, sai ki je ki same shi, ki ji ko yana da buƙatar wani abu, tunda na san Momi dole za ta ba shi abinci. Daidai nan Momi ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo tana kallon Nihat ta ce, "Ke ba za ki je ki ji ko yana da buƙatar wani abun ba?" Anti Jamila ta ce, "Maganar da nake mata kenan yanzu anti." Nihat ta sauka daga saman gadon a hankali ta ɗau hijabinta ta sa. Har ta nufi ƙofa sai kuma ta ce, "To ai ni ban san inda yake ba." Momi ta ce yana ɗakin Faruk. Buɗe ƙofar ta ta fita, Anti Jamila ta riƙe Abba ta ce, "A gaskiya wannan tana da buƙatar a dinga bibiyar lamarinta a kan auren ma gaba ɗaya. Dan ban ga alamar ta san komai ba." Momi ta ce, "To idan ba ke ba zai mata Jamila?" Anti Jamila ta ce Allah ya kai mu gobe. Momi ta ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" Anti Jamila ta ce ana sha shayi. Anti, ba mu samu mun yi magana ba har yanzu. Momi na kallonta ta ce magana a kan me ba? Anti Jamila ta riƙe Abba ta ce, Ke ki ja sada ƙiri-ƙiri, daga ganin yarinya ta samu abin arziki ta sume nan take, dama a kanta za mu magana. Zuciyata ta kasa adana hakan har sai da ya fito fili cikin bainar jama'a. Duk mai hangen nesa a falon nan ya san kawai kanta ne ya ɗaure, shi ya sa ta yi wannan sumar ba wani abu ba. Sannan kuma ba ta ga abin da ba ta taɓa tsammani ba ne. Wallahi ba ta taɓa tsammanin kamar yadda mu ma ba mu yi tsammani ba. Kawai a bazata abin ya zo mana. Wato Sumayya ta gina ramin mugunta ba tare da ta san za ta iya afka ciki ba. Kowane nata ma ya afka. Yau ai ga Kamilar da take taƙama tana auren mai kuɗi a gida. Ba wai farin ciki nake da hakan ba, don babu wanda zai yi farin ciki da mutuwar auren wani. Amma ishara ta fara gani tun a nan duniya. Sai ga Nihat ɗin da ta so lalata ma rayuwa tana auren wanda ko a mafarki ba mu taɓa kawo hakan a kai ba. Na sha gaya miki da akwai wani ɓoyayyen lamari game da Khalil ɗin nan tun ranar da na fara ganin shi a gidan nan. Momi dai ta sauke ajiyar zuciya ta ma rasa abin da za ta ce ma 'yar uwar tata.
Nihad na tafiya a hankali ta nufi ɗakin Yaya Faruk, ta tsaya bakin ƙofar ta yi sallama haɗe da knocking. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta ga Khalil a tsaye, ta shiga cikin ɗakin tana kallon shi ta ce, "Kana buƙatar wani abu?" Ya kafe ta da ido sai kuma ya kulle ƙofar ɗakin ya jawo ta, ta zaro ido ta ce, "Me kake haka?" Murya can ƙasa ya ce, "Ba na buƙatar komai sai ke." Ta wani turo baki ta ce, "Ni ka sake ni, kar ya Faruk ya shigo. Dama su Momi ne suka ce in zo in tambaye ka ko kana da buƙatar wani abu, shi yasa na zo." Kallon leɓɓanta kawai yake tana magana kuma ya ƙi sakinta. Ganin haka ta ce ni dan Allah ganin haka ta ce, "Ni dan Allah ka sake ni, me haka?" Bai bari ta rufe baki ba ya haɗe bakinta da nashi. Lokaci ɗaya ta ji tana neman faɗuwa tsabar yadda ta kasa tsayuwa da ƙafarta, ya jinginar da ita da bango. Knocking ɗin ƙofar ɗakin aka yi, ya sake ta da sauri zai koma baya amma tuni Faruk ya shigo. Yana shigowa kuma ya ƙasa da kansa ya juya ya fita daga ɗakin. Nihad ta marairaice tana kallon Khalil wanda shi ma kunyar Faruk ya cika shi. Wani harara ta galla masa ta nufi ƙofa, da sauri ya bi ta da kallo yana shafa kansa har ta fita daga ɗakin. Sai sunkuyar da kanta take wai ko za ta ga Yaya Faruk a hanya. Amma har ta koma ɓangaren Momi bata gan shi ba, ta sauke ajiyar zuciya ta shiga falon. Ƙin ƙarasa bedroom ɗin Momi ta yi don gani take suna ganin ta za su gane abin da Khalil ya mata. Ta kwanta a saman three-seater ta yi lamo, zuciyarta na bugawa. Har sannan tana jin kamar suna tare da abin da ya mata. Gaba ɗaya jikinta ya sanyi haka ta kai hannu saman leɓɓanta tana taɓawa. Faruk kam na bar musu ɗakin na Usman kawai ya wuce ya kwanciyarsa a nan. Dama daga ɓangaren Ummi yake wanda ta ƙi faɗan dalilin kukan da take kamar wacce ta amshi saƙon mutuwa. Ba yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi gaya masa, daga ƙarshe ta ce masa ai hannunta ne ke damunta, babu yanda ya iya ya fito daga ɗakin nata kawai. Daren ranar yadda Umma ta ga rana cike da bakin ciki aka ta ga dare cike da fargaba. Kamila bar mata ɗakin ta yi ta koma na Nihad daga ƙarshe tsabar irin kukan da take yi. Umma bata taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba, can kuma wata zuciyar ta dinga tabbatar mata ai Abba bai ji wayar da take yi ba fa. Ta yaya ma zai ji bayan tura ƙofar banɗakin kawai ta yi? Kawai abin da ya ɓata masa rai yadda take magana cikin banɗaki. Wannan tunanin ya taimaka wajen kwantar mata da hankali amma fa bata runtsa ba har asuba. Ga targaɗen nata ya yi tsami sai azaba yake mata. Goshinta ma sai yanzu yake mata fitinannen ciwo. Da safe Mami ta shigo duba jikinta, Umma ta ƙi bari su haɗa ido ta ce, "Jiki alhamdulillah." Mami ta ce, "Allah ya sauke ya sa kafara ne." Ta ce, "Amin amin." Mami ta ɗan zauna a falon na wani mintuna kafin ta tashi ta ce mata za ta shiga kicin. Umma na ganin ta fita ta lallaɓa ta saka hijabinta ta fito main falo don Momi ce da girki. Kuma tun ɗazu take jiran ta ji ta a kicin kafin ta tafi falon Abba. Bata tadda kowa a falon ba don ita still ta nufi ɓangaren Abba da sauri ta buɗe ƙofar falon ta shiga, bata gan shi a falonsa ba. Hakan yana nufin yana dawowa masallaci falonsa yake zama koyaushe har zuwa lokacin da zai fita ofis. Sannan ya shiga bedroom ɗinsa ya shirya. Hankalin Umma tashe yake sosai, gabanta sai faɗuwa yake, ta ƙarfin halin nufar ƙofar ɗakinsa a hankali ta murɗa. Zaune ta gan shi a saman gadon shi ya jingina da filo ya yi nisa a tunanin da yake. Ya daga kai ya kalle ta, gabanta ya faɗi sosai, cike da ƙarfin hali ta ƙarasa ciki ta zauna saman kujerar da ke ɗakin. Ta dake ta ce, "Ina kwana yallaɓai?" Abba ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Lafiya lau." Umma ta ɗan ji hankalinta ya kwanta jin ya amsa, nan ta fara kame kame ta maraice ta ce, "Yallaɓai, jiya kawai ina ban ɗaki dama kuma ka san." Dakatar da ita Abba ya ce, "Ni ban tambaye ki komai ba Sumayya." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Momi tirisai bakin ƙofa ganin Umma a ɗakin sai kuma ta ce, "Oh, ban san ma kina nan ba ai." Umma dai ta yi wuri-wuri ta kasa cewa komai. Momi za ta kulle musu ƙofar Abba ya ce, "Ya aka yi Maryam?" Momi ta ce, "A'a, tambaya zan yi ko yanzu kake son black tea ɗin?" Ya ce, "A'a, sai an jima." Ta ce, "To." Daga haka ta juya ta kulle musu ƙofar ɗakin.
Umma ta rasa abin cewa, suna ta zaune kusan minti 3, duk jikinta ya yi sanyi. Yanzu da gaske ya ji wayar nan da take? Abba ya katse shirin ya ce, "Sumayya." Gabanta ya ce ras. Ta ɗaga kai da ƙyar tana kallon shi amma ta kasa amsawa. Ya ce, Za ku ba wa 'yan midiya 300,000 don sake dawo da bidiyon Nihad ke da ƙawarki a social media. Kin nuna kina baƙin ciki da gidan da Nihad ta samu. Kin nuna ba za ki iya zama kina ganin ta ta auri mijinta ba ko? Kawai saboda son kanki. Kika ce duk kun siyar da zobenki na gwal kun kai ma malamai. Ba zan tsaya bin diddigin abubuwan da malaman suka muku ba Sumayya, ba zan yi hakan ba. Kawai dai na yi farin ciki da na gano duk wani abu da kike ma Nihad ba da zuciya ɗaya kike ba. Ke kina da wata manufar taki ta daban ne a zuciya, kuma hakan bai min daɗi ba sosai. Idan kuma aka ce min da haɗin bakinki bidiyo ya yi ta yawo a gari kuma da sa hannunki wajen yin bidiyon, nan ma ba zan Musa ba, kin gurɓata mata rayuwa, kin bar mata taban da ba zai taɓa gogewa a rayuwarta ba, kin cuce ta. Umma ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, "Wallahi wallahi yallaɓai, ban san ta inda wannan bidiyon ya fita ba, ka ja na rantse. Ka yarda da ni, ban san komai a kai ba. Idan kuwa ƙarya nake Allah ya ɗauki raina a nan." Kuka take sosai tana kallon shi. Abba ya ce, "Ba komai Sumayya, kuma dai menene ba na jin bayan abubuwan da na ji kuma kuna faɗa a waya ke da ƙawarki. Kuma a hakan ma ba daga farko na tsinci wayar naku ba. Na ji zan ba na jin zan iya ci gaba da zama da ke, dukan abin da na ji kina faɗa a waya ya nuna ba ki son Nihad, ba ki taɓa son ta ba. Fuska biyu kika dinga mata Sumayya. Idan har tun ba yanzu kika fara cutar ta ba kuma ke ce silar duk abubuwan da suka same ta. Allah Ubangiji ya saka mata cikin gaggawa, kuma ki je na sake ki. Amma za ki iya ci gaba da zama a gidan nan. Dan da girman ki ba zan ce ki bar min gidana ba. Za ki ci albarkacin zuri'ar da ke tsakaninmu. Za ki ci gaba da zaman yaranki. Ki ci gaba da duk harkarki a gidan nan. Amma babu aure a tsakaninmu, kuma wannan tsakanin ni da ke ne. Sai Maryam wadda ita ma dole ta sani ne saboda wasu dalilai. Amma ko yaranki ni ban baki goyon bayan ki sanar musu komai ba balle wani a waje. Ki ci gaba da duk yanda kike yi a gidan nan. Aure ne dai babu tsakanin ni da ke. Cikin ɗaci Abba ke maganar, tsabar ɗaurewar kai Umma ta kasa cewa komai, ta dinga kallon Abba babu ko ƙiftawa. Abba ya ce, "Ki je na sake ki Sumayya." Wani kukan tashin hankali Umma ta fashe da ta ce, "Ka sake ni fa ka ce yallaɓai. Wallahi yallaɓai sharrin shaiɗan ne amma ka san ba halina ba ne. Ban taɓa nufin Nihad da sharri ba daidai da rana ɗaya. Ruɗin shaiɗan ne. Don girman Allah ka rufa min asiri ka janye batun sakin nan. Tsofe-tsofe da ni ka ce ka sake ni. Ko albarkacin yara ba zan ci ba yallaɓai." Abba ya ce, "Albarkacin nasu ya sa na ce ki zaman ki a gidan nan ki yi harkarki yadda kika saba. Sannan ko mahaifiyata ni ba zan je in ce mata na sake ki ba. Zan bar hakan tsakanin ni da ke. Sai in ke ce kika je kika faɗi a gari." Kuka Umma take kamar ranta zai fita tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki da tsufa na yallaɓai, saki fa ka ce." Abba ya ce, "Kin ga ki tashi ki je, kar ki ja mana mutane. Za ki iya tafiya." Tashi tai tana kuka sosai ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin nasa. Umma na komawa ɗakinta ta dinga kuka ba ji ba gani. Kamila da ke ta kallonta ta ce, "To wai bai kira Hajiya Turan ba ne?" Umma ta yi banza da ita tana rusa kuka kamar yarinya. Anti Maryam ta girgiza kai tana kallon Mami ta ce, "Mami, ni ban ba da goyon ba, ban yadda da Khalil ba. Ki fahimce ni Mami, yanzu ko Janar ne ya ce bai yarda da auren nan ba sai inda ƙarfinki ya ƙare ba sai inda ƙarfinki ya ƙare ba Mami. Ki daure ki dinga duba halacci irin na iyayen yarinyar, wallahi sai ki ga kin samu kwanciyar hankali. Ki rungumi auren nasa hannu bibbiyu. Uban yarinyar fa cewa ya saboda kyakkyawan halin Khalil ya aura masa ‘yarsa. Ki ga fa ƙauye ya je Ya hayo mutane a matsayin iyayensa ya kai ma uban yarinyar. Amma hakan bai sa uban ya ƙyamace shi ba, ya ba shi ‘yarsa. Mun dai je gidan kin ga babu alamar tsiya tare da su, kuma da ganin su ka san 'yan babban gida ne. Mami, in dai Nadiya ce damuwarki to ki kwantar da hankalinki. Babu wanda ya ce Khalil ba zai aure ta ba. Ai Janar ma ba zai yarda ya mayar da shi ƙaramin mutum ba. Dole ya ce masa zai ya haɗa su gaba ɗaya. Kai idan ma tsoronki idan Khalil ya dawo zai iya cewa ya fasa. To ko ni kaɗai na ishe shi balle ke. Kar ki manta Mami, muna nan duk ba mu san da aure tsakaninsa da Nihad ba. Amma kuma ai bai fasa shirye-shiryen aurensa da Nadiya ba. Ya yarda har aka kai kuɗi, aka sa musu lokaci. Da bai da niyyar auren nata ai kakkaucewa kawai zai dinga yi. Mami ta dakatar da ita ta ce, ba na son ki dinga kamun maganar shirme Maryam. Komin rashin sona da auren nan nasa sai in zuba ido in yi shiru ba tun da aikin gama ya riga ya gama. Kina ganin zan ce ya saki yarinyar ne? Ni takaicina da ke damuna yadda hannu ya iya ɓoye ma auren. Maryam, babu ranar duniyar da bana kiran Khalil ba. A rana nakan kira shi sau uku sau huɗu. Ko ke ce ɗanki ya miki haka ba za ki ji daɗi ba Maryam. Ya san dai ko da za a juya masa baya a kan batun auren nan, ni ba zan juya masa ba idan ma zan yi fushi na ɗan lokaci ne. Amma ya yi min haka saboda bai ɗauke ni a bakin komai ba. Wai har ni ya ɓoye ma. Kin ga kuwa ai babu ruwana da wani aurensa da yarinyar, ya je can ya ƙarata, babu ruwana. Anti Maryam ta kwantar da murya ta ce, babu daɗi amma ki yi haƙuri, kada fushin nan da kike yi da shi ya shafe shi. Yaya gaskiya ya yi babban kuskure da ya ɓoye miki. Please amma ki yafe mai, sannan ki sa ma auren nasu albarka don Allah. Ki rungumi Nihad a matsayin surukarki ko don halaccin da iyayenta suka yi ma ɗanki. Kin dai ga uwarta mutuniyar kirki mara son hayaniya. Ubanta ma kin ga babban mutum ne da ya san darajar ɗan adam. Ki duba wannan ki yi haƙuri ki ja ta jiki matsayin surukarki please mami. Mami ta miƙe ta ɗau gyalenta ta ce, Hajiya Safina na jira na, sai na dawo Maryam. Daga haka ta nufi ƙofa, Anti Maryam ta bi ta da kallo. Ƙarfe.